Ɗauki fansa, babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk kallonta suke, ummansa ta ce, "To baki yi kyau ba." Dariya ta yi ta zauna kusa da ita tana cewa, "Wallahi na san na yi kyau, don duk sanda na yi gayu idan kika ce na yi kyau to ban yi ba kyau kenan. Idan kuma kika ce ban yi kyau ba to kina nufin na yi. Ni kaina wani kaucewa ki yaba kwalliyar yarki." Duka ta kai mata tana son ɓoye dariyarta, duk dariyar suke masu. Zaune suka filin jirgin dan an ce sai 10 saboda jirgi bai sauka ba har yanzu, idan ya sauka ma sai ya huta. Da shi da Anta Fatima da mijinta Misbah sai abokinsa Ibrahim da maman shi suna ta hirar tafiyar da kewar da za su yi. Motar su Salma ta yi fakin, suna tsayawa idan ta bai sauka ko ina ba sai kan shi. Yana murmushi suna hira shi da abokin shi. Murmushi ta ce, "Ga mutumi na can, da zan samu dama wallahi yau ma sai mun gabza." Anta Salma ta ce, "Me yake faɗa?" Ta ce, "A wai a fili na faɗa, gaskiya ni banza ce, ban iya zancen zuci ba wallahi, dan Allah an take koya min." Salma ta ce, "Daɗi na da ke wawanci, uban wa ce miki ana koya wani zancen zuci, banziya." Dariya suka yi su duka suna fitowa daga motar. Da yake sa Aliyu suna fesin ɗin wajen, idan sa ya hango wata tsaleliyar yarinya yar dagwas dagwas, idan ta sanya cikin black glass, ta san ba zai gane ta ba, don haka za ta yi amfani da wannan damar ta yi mishi magana. "Mai uban wa za ki yi wa magana kenan? Dan gidanku har kin san ki kula maza?" Dukan kanta tai tana cewa, "Oh my God, wai ke komi sai kin ji anti?" "To ni ba haka na ce ba." Sadda za ta waiga sun bar wajen. Wani haushi ya kama ta, taso a ce ta yi wani abu da zai riƙe fuskar ta yadda duk inda ya ganta zai shaida ta. Babu jimawa jirgin ya sauka, sun bashi awa guda ya huta, sannan cikin mutanen da suka sauka akwai mijin da Salma za ta aura. Haɗaɗɗen gaye ne sosai, ɗan gidan gwamna ɗan Abuja State ne. "Wallahi ya haɗa gaskiya, kin more an ta," cewar Hala. Ta roshi ta yi cikin farin cikin ganin sa, suka karasa wajen da suka yi fakin. Hala sai wage-wage take yi ko za ta sake ganin sa, aiko sai gashi ta hango shi yana hawa benen jirgi don an fara neman masu tafiya. Kamar an ce mishi waigo suka haɗa ido. Murmushi ta yi mai sannan ta daga hannunta kamar za ta yi mai bye bye, amma sai mai ta watsa mai da kuwa hannu biyu ta shige mota suka ja suka bar wajen. Mamaki ya kashe shi, wacce iska ce waccan da ke zagin sa? Lalle Allah ya so ta ina kan gabar da bazan sauka ba, da sai ta gane kowa ya Aliyu Sabi'u na Sidi wallahi ko. Idasa shiga ya samu kujerarsa ya zauna tare da suke shi da Aibi kujerarsu kusa da juna. A cikin mota sai banka da dariya take, da yake ita da direba ke gaban mota, ita kuma Anta Salma da saurayinta suna a bayan mota suna hira. Bai san me ke faruwa ba, shi ko direba yana tsoron yayi magana a yi waje da shi, ya gumda bakin shi. Ita kuma daga ta tana ta bata mutumin da ta tsana rai sai ta yi ta dariya, musamman lokacin da ta ga bacin rai karara a fuskar shi. Wata dariyar ta sake kara haɗa kuma da ɗaura fuska kamar yana gabanta. A zuci ne take so ta yi zancen zuci, amma bata sani ba zancen nata ya fito waje cewa nan, "Fuwa guy, ai wallahi na so a ce na kama ka, da wallahi yau sai ka kwana a ko dan gidan uban wane ne kai, amma tunda har na gane fuskar ka ai babu komi. Kana dawowa sai dai wani ba kai ba, ko gidan uban wa zai tafiya cikin jirgi, na san dai ba wata tafiya mai nisa ce zai yi ba, tunda dai da alama dan gidan matalauta ne. To wai ma wane ne ya biya mashi tiket ɗin jirgi? Shege mummuna, ko kyau ma ba da shi. Ke Hala, ko dai kin yaba ne?" Ita ko Anta Salma da tunda Hala ta fara magana ta yi kasake tana kallon ta haɗe da mamakin ta. Yau kuma ita dawa bayan jiya ta janyo faɗa an mare ta, kuma shine yau take shirin jan wani faɗan. Kai, Allah wadai. Allah dai ya shirya wannan tarbiyyar da Daddy ya bata, wacce ba mai kullewa ba ce, saboda a gaskiya za ta sha wahala a nan gaba. Mutum bai san darajar talaka ba, a ce mutum babu abin da ya iya sai jan faɗa da tsokana. Kuma in aka ce a yi magana sai Daddy ya hana. Gaskiya wannan rayuwar da Daddy ya ɗora ta kwata-kwata ba rayuwar ƙwarai ba ce. Tana so ta yi mata magana amma ta san halinta sarai ba ta da mutunci, kuma ga rashin kunya haɗe da ƙuruciya. Tana iya dizga ta gaban saurayinta, duk da sun saba sosai da saurayin, amma ba ta so ta yi mata wani rashin kunya a gaban shi, shi yasa ta yi shiru sai kallon gaban motar kawai take yi inda Hala ɗin take zaune. Ji take kamar ta shaƙo ta ta yi ta lafta mata duka. Sai rayin nata ya tsamo ta daga tunanin da ta faɗa yana cewa, "Sahala, 'yan matawa kuma ya taɓa mana ke?" Jiya wahala ta tana cewa, "Wallahi uncle, wani shegin yaro ne mara mutunci, jiya muka yi faɗa da shi. Wallahi uncle, abin da ya bani haushi shine hada mari na ya fi kamar jaka. Na so in ya rama, amma ko kafin in rama abin da ya yi min har ya yi tafiyar shi. Kuma fa uncle, a gaban irin sakaran direban gidanmu abin ya faru.
Amma ko ya rama mani. Shine yau muka haɗe da shi a airport, kuma ina shirin rama abin da ya yi min, kawai sai ya ɓace min. Na neme shi sama da ƙasa ban gan shi ba. Wani abin takaici, sai da zan shiga mota sannan ina waigawa na gan shi, shi ma zai shiga jirgi. Wallahi uncle. Ganin da Salma ta yi Hala ba ta da niyyar yin shiru, shi yasa ta katse mata maganar da ta fara tana cewa, "Shut up da Allah." Aiko sai Hala ta fashe da kuka tana cewa, "Uncle, kana gani ko dama na jima da sanin Anti Salma ba ta so na. Duba ka ga yadda take min tsawa kamar ba yayata ba. Kuma fa uncle, na san inda ita ce aka yi wa haka zan shigar mata, amma ita shine take min tsawa. Dan ina baka labarin abin da ya faru." Cikin ƙasa da murya yadda Hala ba za ta ji ba, Ashraf saurayin Salma ya ce da ita, "Haba my love, me yasa zaki yi wa shalelan daddy tsawa? Gaskiya ki bari, kin ji my love, my love Lydia?" Anti Salma ta ce, "Shikenan dai, ya wuce ai. Amma ni wallahi har na fara tsorata ko dai aljani ne suka haɗu da shi." Wajen bakar tsokanar da ta je ta janyo mana batana. Ya ce ki mata ta Allah ya shirya ta kawai, ya fi kina yi mata tsawa. Salma sai ta yi magana yadda Hala za ta ji tana cewa, "Allah ya shirya min ke my lovely little sister." Ta zumbura baki, shi kuma Ashraf sai cewa ya nima my love. Har na fara tunanin ko dai aljani ne, kasancewar Hala akwai tsoron aljanu. Cikin kuka ta ce, "Wallahi uncle, ka daina biye wa Anti Salma. Wallahi ba aljani ne ba, kuma bai yi kama da aljani ba. Ta yaya ma aljani zai shiga jirgi in ba dai abin ka ba uncle Ashraf?" Ashraf murmushi kawai yayi, ita kuma Salma wani haushi ne ya kama ta. Ashraf ya ce, "Ki yi shiru shalelan daddy, babu wani aljani, mutum ne kamar ki dan adam, kuma ki daina tsokana, kin ji shalelan daddy?" Hala ta ce, "Shikenan uncle, na daina. Amma uncle, na san ko kai in dai ka gan shi sai ka bi min haƙina." Ashraf ya ce, "Ai ko ni da na gan shi da sai na sa an ɗaure shi, tunda har ya taɓa mamu shalelan mu." Murmushi dai tana cewa, "Yau uncle, na san kai kana ji da ni, ba kamar Anti Salma ba." Daidai motar su ta yi parking, ta fito da gudu ta yi part ɗinsu. Su kuma sa Anti Salma me za su yi in ba dariya ba? Salma ta ce, "Diye, kai kake biye wa shirman Hala, wai har zuga ta kake yi kana cewa da kana kusa da ka ɗaura mutum. Dan baka san halinta ba ne ba." Ashraf ya daidai motar su ta yi fakin, ta fito da gudu ta yi part ɗinsu. Su kuma sa Anti Salma me za su yi in ba dariya ba? Salma ta ce, "Diya, kai kake biye wa shirman Hala, wai har zuga ta kake yi kana cewa da kana kusa da ka ɗaura mutum. Dan baka san halinta ba ne ba." Ashraf ya ce, "To ai namijin ƙwarai bai kamata yana bugun mace a titi ba. Da gaske nake maki, da zan gan shi sai ya san ya taɓa min kanwa." Salma ta ce, "Ni dai fito mu shiga daga ciki." Fitowa suka yi suna tafa a jere. Daga ka gansu ka san masoya ne masu ƙaunar junansu, wanda suka gina soyayyarsu bisa tafarkin gaskiya. Murmushi ne kwance akan fuskar kowannensu, suna ɗan taɓa hirarsu har suka kai a babban falon gidan. A nan ya iske iyayenta mata, ya gaishe su, sannan suka koma falo baki a can cike cika mashi dining table cike da abinci kala-kala. Shine kawai kake ji Aliyu yana famar yi haɗe da kyaci. Lalle wannan yarinyar da a ce ban shiga cikin jirgi ne ba da babu abin da zai hana shi ɓallata. Ita kuma in ba iskanci ba, shi menene yi mata da za ta zage shi har da kuwa hannu biyu? Lalle bata san ko wane ne Aliyu Haidar Sabi'u Nasiri ba, da ta sani da bata kuskura ta zage ni ba. Amma dan ubanta duk ranar da na dawo Naija sai na koya mata hankali a duk inda na ganta. Wani sashi na zuciyar shi kuma yake cewa, to ta yaya ma zaka ganin bayan ko fuskar ta baka sani ba? Oh my God. Take kuma ya tuno da abin da ya faru tsakanin shi da Hala jiya, ya ce ita ma ya iskar marar kunya, ko fuskar ta ban gani ba, saboda wata rana in koya mata hankali. Ya ja dogon tsaki wanda ya ja hankalin mutanen da suke kusa da su har suka suna juyowa. Ibrahim ne ya ce, "Please abokina, me haka duk ka cika mutane da tsaki? Duba ka gani, idan kowa yana akan mu." Ai kuwa ko da ya duba sai ya ga suna kallon shi, ƙara ɗaura fuska ya, sannan ya ɗauko gilashin shi ya garkama a fuskar shi, ya ci gaba da tunanin rayuwar shi tun daga yarinyar shi har zuwa yau da yake cikin jirgi. Wani waje in ya zo sai dai ya yi murmushi, wani waje kuma sai ya yi fuska. Ko da ya zo wajen na innar shi kawai sai hawaye sharra a fuskar shi. A haka suka ci gaba da tafiya a sararin samaniya har suka kai Malaysia. A can suka sauka bayan kamar awa 2, sannan suka sake hawan wani jirgin ya kai su har Amerika. Karfe 12 na dare suka sauka a filin jirgin Amerika. Sai da aka gama musu duk wani checking sannan suka bi cabs wacce za ta sada su da school direct. Tun kafin su zo aka gama musu duk wani shirye-shiryen su, don haka ko da suka ƙara lodging aka rarraba musu. Allah ya taimake su aka haɗa shirin da Ibrahim da wasu su biyu, su ba 'yan Najeriya ba ne, ɗaya ɗan Sudan ne, ɗayan kuma ɗan Dubai ne. Habib shi ne ɗan Sudan da Nabil ɗan Dubai, kuma sai Allah ya sa courses ɗinsu ya zo ɗaya. Karatunsu suke yi cikin ƙoƙari da ƙwazo, don rayuwarsu suke yi cike da tsari, don ba sa nuna bambanci. Komai tare suke yi, cikin lokaci ɗaya suka yi shakuwar da su kansu suke mamakinta. Sun tsara yadda za su gudanar da rayuwarsu ba tare da sun shiga lokacin karatunsu ba.
Haka rayuwarsu ta zama abin kwatance, duk inda suka bi za ku ga an raka su da ido. Dama gashi kowannensu ba baya ba. Wato ƙoƙari da kyau ga kuma wida da gaba ɗaya. Hakan ya sa cikin ƙaramin lokaci fatar su ta canza, suka ƙara kyau, suka yi fresh abinsu. A lokacin da karatun su ya miƙa, sai Nabil ya kawo shawarar cewa mai zai hana su fara gina rayuwarsu, ma'ana su haɗa kuɗi su fara kasuwanci a can Dubai ko yaya ne. Kun san dai Dubai ƙasa ce ta kasuwanci. Sun yi na'am da wannan shawarar dan suna da yaƙinin ba zai taɓa cutar su ba. Cikin ikon Allah sai Allah ya sa wa abin albarka sosai. Zuwa yanzu Aliyu ya saki ransa yana gudanar da rayuwarsa, sai dai kalmar nan ta "sai na ɗauki fansa" da ya furta tana nan a zuciyarsa. Baya jin zai iya canza wannan ƙudurin nasa. Najeriya suna yin waya akai-akai da antinsa da kuma ƙannansa kamar da Shukuru. Su ma alhamdulillahi komai ya fara koma musu kamar da gudanar da rayuwarsa cikin farin ciki. Gashi su ma Allah ya sa albarka a dukiyar Uncle Mubarak. Shi ma ya ci gaba da karatunsa a Under Education, inda yake karantar Chemistry Integrated. Shamsiya ita ma karatunta ya miƙa, tana SS2 yanzu, tana a Science Club. Duk da wannan farin cikin da ya dawo gare su, hakan bai goge wani tabo da yake zukatansa ba. Wato dai zancen batan da malam ya shi da aminin sa, wato Malam Hamisu. Bincike dai iya bincike, babu kalar wanda ba a yi ba, amma shiru kike ji wai malam ya ci shirwa. Yanzu banda addu'a babu abin da suke yi sosai. Suka miƙe tsaye suka dage da roƙon Allah da ya bayyana musu su in suna raye, in kuma sun mutu Allah ya ji kansu, dan da kansu suka ce sun haƙura da binciken da ake yi. Zaune take a cikin madaidaicin falon ta, tayi shiru tana tunanin lafiya yau kanin ta bai kira ta ba. Wayar ta ta ɗauka ta kira sa, maimakon ya ɗaga sai ta ji ma ya katse kiran. Hakan ya tabbatar mata da cewa yana kusa da wayar. Murmushi ta ganin ya kira, ɗaga ta da sallama kafin kuma su gaisa. "Anti, ba tun yau ba nake ce mai ki daina kira na ba saboda za a ja miki kuɗi da yawa, amma sai gashi yau kin kira." Ya karasa maganar fuska a shagwabe kamar wani yaro tsaran Kamal. Dariya anta ta yi domin ita dai inda sabo to ta saba da shagwabarsa. Ta ce, "Gani na yau ka manta da cewar antanka tana cikin zulumi na rashin ganin kiranka, shi yasa na kira na ji lafiya dai." "Ayya anti, tuba nake, yau karatu ne ya riƙe ma a makaranta, yanzu muka fito ma, shi yasa kika ga ban kira ki ba. Ni ma dai na san haka nan ba za ka ki kira na ba sai da dalili. Sannan ku da ƙoƙari, wata rana sai labari ai." "Yi haka ne antina, kamar yau ne za mu ga mun gama karatun." "Haka ne dan uwa, yanzu dai ina yan uwanka suke mu gaisa?" Kasancewar gaba ɗayansu babu wanda a gidansu bai san da zaman sauran ba domin suna yawan gaisawa a waya. Dago fuska yana kallon su ɗaya bayan ɗaya yayin da su ma suke kallon sa tun da ya fara wayar. Duk da ba yau ba ne faro na ganin sa yana shagwaba ba, sai da ya gama kallon su tukunna ya kada baki ya ce, "Anti, ba sa kusa." Bai karasa ba ya sun zare wayar sun yi gaba abin su. Sai da suka gama gaisawa tukunna suka dawo masa da wayarsa. Bai ce musu komai ba, ya karɓi wayarsa inda suka ci gaba da firarsu cikin farin ciki. Alhaji Mansur sosai duniya ta dawo masa sabuwa, dan karensu suke ci babu babbaka shi da Alhaji Halilu. Dan sai da suka yi cuku-cuku suka mallaki filin nan. Dalilin haka yasa abokantakarsu ta ƙara ƙarfi a tsakaninsu. Cikin lokaci kalilan suka ƙara mallakar companies da factories suka yi suna, yayin da Alhaji Aminu yake bibiyar su cikin iya takunsa domin ya farga da Alhaji Halilu ya fara ɗago shi, don haka sai ya canza salon takansa cikin dabara. Hala Shalila kuma 'yar gatan dadinta ta ƙara girma, masha Allah, kinsa ya ƙara fitowa sosai fiye da da. Sai dai fa tana nan yadda kuka santa, wato tana nan har yanzu a tarbiyyar daɗi. Tsokana, tsiwa da rashin kunya babu abin da ya ragu a cikin halayenta, sai ma karuwa da suka yi. Inda halayenta kaso 58 suka tsaya, to yanzu sun dawo 100 saboda ƙara lalata ta da gata ya yi, domin gata yake bata wanda ya yi yawa sosai. Ko namiji aka ba wa irinsa ya yi masa yawa, ballantana mace. Tsokana da rashin kunya kam har PhD ta yi a kansu. Dan yanzu gidansu Ummi kadai take jin tsoronta saboda ba ta yi mata da wasa ko kaɗan in ta kama ta. Rayuwarta take yi cikin jin daɗi da gata, sai mutum ma ya ganta zai tabbatar da hakan. Sosai take cikin farin ciki a rayuwarta, sai dai fa har yanzu kalmar "sai na ɗauki fansa" tana nan makala a zuciyarta. Fansar wulakanci da wannan ugly guy ɗin yi mata. Don haka ta raɗa masa suna a cikin mutane a gaban direbanta. A fannin school kuma yanzu haka SS2 take. Wannan shekarar daɗin ta ce so ta zana jarabawar SCE, amma mami ta ce kar ta kuskura ta amince, duk da tana ƙoƙari daidai gwargwado, amma mami ta hana saboda tana so har ta ƙara hankali. Kasancewar daga ta gama secondary school tana da yaƙinin ƙasashen waje za ta karatu, ita kuma ba za ta so ba yarta ta yi nesa da gida ba da wannan kankantar shekarun nata ba, saboda yanzu duka 17 years ne gare ta, kuma ga rashin ji da rashin girmama mutane. Don haka yanzu ta sanya ɗamarar gyara mata zama. Wannan kenan. Zaune suka suna breakfast a falo. Hajiya.
Sadiya da yake wa ɗakin ta Alhaji Mansur ya kwana, ita da shi ne da shalilan Daɗi. Yau tare da shi ake breakfast din saboda sammako zai yi a wajen aiki. Bayan sun gama cin abincin ne cikin muryar shagwaba Hala ta ce, "Wai har yanzu odar mota ta bata iso ba? Ni wallahi na gaji da tafiya tare da direba a school. Ni ma na matsa in fara tuƙi da kaina. Kuma Daɗi, ka san Allah yanzu har na kusan fara manta tuƙin motar da ya isa ya koya min fa, tunda ba hawa motar nake yi ba, sai dai kullum a tuka ni." Hala, ashe hada ƙarya kin iya, ba rashin kunya ba kawai ba ke da ke satar ki ɗin mota ki fita yawon ki. Alhaji Mansur ya ce, "Sauri shalele na, cikin satin nan za su iso. Mota biyu ce da ke da Kairi, sai ki zaɓi wanda yake so ki bar mata ɗayar, in kuma bata mata ba sai ta yi haƙuri har wani lokaci." Za haɗu da runguma daɗin tana cewa, "Allah bar man kai daɗi na, ni ma ciki su mutu." Cikin tsawa ma wane ne yan kin kirma ya hana wani kin dai san hali na, ai ba sai an faɗa miki ba. Kuma wace irin magana ce yi haka Sadiya? Wallahi da ba a gaba na kika haifi Hala ba, aka wanke ta aka miƙo min ita ba, da na ce ba ke ce kika haife ta ba, saboda duk uwa tana son farin cikin yarta, amma ke bakin cikin yarki kike so, tunda har kike ikirarin zaki iya hana ta hawan motar da na siye mata da kuɗi da yawa. Sadiya, bismillah, sai in ga in ke ce kika saye mata motar da zaki hana ta hawanta, kuma sai in ji in ke kaɗai kika haife ta. Kuma wallahi in har na ƙara ganin kina yi mata wani abu makamancin haka, sai in sake mata gida in kai ta inda za a so ta. Babu wanda ya ce kala a cikinsu, ya yi ta sababin faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai da Hala ta yi magana sannan ya yi shiru, har yana cewa ta so ya ijiye ta a school, ba zai ƙara barinta a gida ba, balle ma har a yi mata tsawa ko bakar magana. Cikin mutuwar jiki ta tashi ta tafi ɗaki ta ɗauko kayan makarantar, sannan ta fito tana cewa, "Mami, na tafi." Ko kallon ta maman bata yi ba, dan so take ta nuna mata wannan gatan da daɗin ta yake bata zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Amma a zuciyarta sai ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, kuma Allah ya tsare mana ke diyata. Ina son ki har zuciyata, amma halayen ki ce ba na so. Allah nuna min ranar da zaki shiryo." Ganin da Hala ta yi mami bata ce komai ba, sai Hala ta dawo ta tsaye ke kam tana son yin kuka. Ita kuma mami sai ta tashi ma ta yi shigewar ta ɗaki, ta so ta bi ta ɗakin, amma sai Alhaji Mansur ya ce da ita ta zo su tafi kar ta yi latti. Haka dai ta tafi school su kuma ko da suka fita Daɗi ya samu ya lallaba shalelan shi, daga nan ta ɗan sake jiki. A can suka haɗe da kai sai da ta balbala Hala da masifa akan ta taho ta baro ta, kuma shine dan wulakanci bata faɗa mata ta biyo Daɗi ba, sai da ta leƙa ɓangaren sahala ne bata ganta ba. Mami take ce mata ai ta tafi. Sosai ranta ya ɓata, shine tana zuwa sai da suka yi rigima. Kuma ko da aka tashi har sun shirya, saboda dama sun saba in dai faɗa ne wa junansu. Bayan kwana 5 odan motar su ta iso, sosai suka yi farin ciki. Har ɗaki kai ta iske Daɗi ta yi mishi godiya haɗe da yi mishi addu'o'i, sannan ta yi tafiyar ta. Amma shalilan Daɗi ita godiya kawai ta yi mishi haɗe da zuba mishi shagwabar ta. Suna nan zaune ita da shi, wata namba ta kira shi. Bayan ya ɗaga wayar ne ban ji me aka ce mishi ba, amma sai na ga ya kwalo ido waje haɗe da miƙewa tsaye yana cewa, "What?" Sai tashi ya bedroom ɗin shi haɗe da cewa, "Amini na, ina ka samu wannan mummunan labarin mai firgitarwar? Kana nufin ka ga Nasiri da idanuwan ka shi da aminin shi kenan? Dan ubansu ba su mutu ba aiko wallahi ko su suka yi uban wa taurin rai dole ne in sa a kashe su. Faɗa min wani gari ne ka gansu." Ban san me aka ce mashi ba, sai na je na cewa, "Aiko yau zan tura yara na su cika musu aiki, dan wallahi ba zan yarda ina ji ina gani ba ya tona mana asiri, dan na san halin shi tsaf, zai iya tona min shi. Yanzu dai abin da nake so shine ka tabbatar da gidan da aka ce ka gan su a nan suke haya, saboda bani so a samu matsala a wajen aiki." Yanzu dai kara kunne na na yi sosai ta yadda zan ji abin da aka ce mashi, sai kuwa na ji muryar Alhaji Halilu yana cewa, "Amini na, ban kira ka ba har sai da na tabbatar da su ne, saboda tun jiya nake nan garin. Ai na faɗa maka akwai auren ɗan yayata da ake yi a nan, shine ji da muka zo da yamma. A lokacin ma na gan shi da ido na. Bayan sun yi gaba kuma sai kuma na sanya wani yaro na da muke tare bi su har gidan da suke zaune. Da ya faɗa min sai na yi bincike, aka ce man nan mi nan ne gidansa, har ma ce ma aka yi sun fi shekara a nan garin, saboda shi na Sidan bai da lafiya, jinyar shi ake yi a asibiti, har yanzu ba wani ƙarfi jikin shi yayi ba, yana zuwa ana yi mishi massage ne, wai hawan jini ne yake da." Alhaji Mansur ya ce, "Shege, Allah ya sa ya mutu kowa ya huta. Mutum sai shegen taurin ran tsiya, da zan gan shi da ni zan kashe shi da hannuna, duk da ban taba kashe mutum ba, sai dai in sa a kashe, amma shi na san ina iya kashe shi, shege kamar aljani." Rugayyat, bari harare na, ba fa ni ke magana ba, Alhaji Mansur ne ke yi.
Bayan sun gama wayar ne sai aka turo mashi message mai ɗauke da address ɗin unguwar da suke zaune. Jiyawar da zai yi, yayi zaune saman gado, sai yayi ido huɗu da Hala. Sosai ya razana daga nan da yayi mata. Kenan ta ji abin da ya ce a wayar. Aiko yau sai gashi yana yi mata abin da bai taba yi mata ba, wato faɗa akan kar ta kuskura ta sake biyo shi in yana hirar shi ta waya. Sosai ya rintsa ido yana yi mata jaraba kamar ba shi ba. Da gudu ta fita daga ɗakin tana kuka, yau wai ita ce daɗin ta yake yi mata fada akan ta biyo shi ɗakin shi yana waya. Ya ɗauka ta saurare shi, ita kuma ganin ya jima yana wayar ne ta shigo ɗakin shi don ta ce mashi ta tafi, shi kuma ya ɗauka da ta saurarar mai waya, shi yasa ya yi mata faɗa. Shi kuma har ta tafi sai ya ji babu daɗi da abin da ya yi mata. Ya so ya bi ta ya rarrashe ta, amma sai ya ce bari dai ya tsaya ya ji abin da zai amfane shi. Nan ban Ozil ya kira, bayan ya ɗaga ne yake ce mishi yana son a yi mishi wani aiki. Ya ce zan tura maka wani bayani ta WhatsApp, please, bani so a samu matsala ko ɗaya. Ozil ya ce an gama, ranka shi daɗe. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.